Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wani application wanda zai baka dama ka gano dukkan waɗansu application da suke ɗaukar bayananka. So dama za ka ga ka sa application a wayarka, to a lokacin da yake cewa ka danna allow ko ka danna continue, to wannan application na akwai abubuwan da yake buƙata daga gare ka wanda zai rinka ɗauka a cikin wayarka. To wani lokacin saboda saurin da kake shi yasa baka tsaya kana karanta me application ne yake tambaya. To insha Allah in ka mallaki wannan application ɗin, zai baka dama ya gano ma dukkan waɗansu application da suke ɗaukar ma bayananka, abin da ya danganci location ɗinka, inda kake kenan, ainihin da dukkan wani abu da ya danganci kyamara ɗinka. Za ga wani application yana ɗaukar hotonka ko kuma bidiyon ka baka sani ba. Sannan kuma da microphone. Microphone shine dukkan wani abu da ya danganci kiran waya, ko kuma ka yi voice a WhatsApp, ko kuma ka yi voice a wani wajen, ko kuma ka yi video call, ko kuma wani lokacin ma idan kana magana directly, shi wani application ɗin suna ɗaukar, yana yin recording ɗin maganar da kake, sannan kuma yana tura asalin waɗanda suke wannan application ɗin. To wannan application ɗin zai binciko ma lokaci bayan lokaci dukkan wani application da yake ɗaukar ma irin wannan bayanan. Saboda haka ku yi bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Sannan za a je muku link na application wajen description da wajen comment. Saboda haka sai ku taɓa. Bayan kun taɓa link ɗin, shine zai ka cikin Telegram ɗinmu. Bayan nan a cikin zaka na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa kai download na application ɗin. Idan ka duba gurare biyu, wajen description da wajen comment, ba ga link ɗin ba. Abin da aka shi na ka shigo Telegram. Bayan ka shigo cikin Telegram, sai ka searching ɗin KK Tech. To a cikin zaka na ajiye link na application ɗin, sannan kuma akwai abubuwan da yawan da nake koya wanda a YouTube ba na koya su. Saboda haka sai ka taba kai download na application ɗin. Bayan ka yi download na application, abin da aka yi sai ka taba ka buɗe application ɗin kamar haka. Kamar da na faɗa muku, shi wannan application ɗin zai baka dama ka binciko dukkan wani application da yake ɗaukar bayananka, abin da ya danganci kyamara ko kuma location ko microphone. To kana taɓa shi, wannan application ɗin zai ware ma dukkan waɗansu application da suke ɗaukar ma wannan bayanan. Abin da aka yi shi nan za ga allow access nan na farko kenan, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ga allow, sai ka taɓa kunna allow ɗin. Bayan ana shi kenan, application ya riga ya buɗe. To amma za ga open setting, sai ka taɓa open setting ɗin. Bayan nan sai ka nemo application ɗin, ga application ɗin a nan. Bayan nan sai ka nemo application ɗin kamar da kuke gani, sai ka taɓa cikin application ɗin. Bayan nan sai ka kunna. Bayan nan sai ka kunna gurin nan. Bayan ka kunna, sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, shikenan, wannan application ɗin zai taimaka ma dukkan lokaci bayan lokaci suna ware ma dukkan wani application da yake ɗaukar location ɗinka ko kuma kyamara ɗinka ko microphone ɗinka ko dukkan wani permission wanda bai dace ba. Sannan kamar da kuke gani, farko in ka tashi buɗe application ne zai tambaye ka kan cewa ka sa password ɗin wayarka. To yanzu to sai ka taba, sai ka sa password ɗin wayar naka. Bayan ka taba ka sa password ɗin wayar naka, shine application da zai amfani a cikin wayar. Yanzu misali, da zarar kana so gano wani application wanda idan ka yi amfani da shi, shi wannan application ɗin yana ɗaukar dukkan wani location ɗinka, bayan za ga location, sai ka taɓa location ɗin. Kana taɓa location, shi wannan application ɗin zai faɗa ma ga application da yake ɗaukar location ɗinka wanda kai baka sani ba. Bayan nan duka zaka ga jerin waɗannan application ɗin. Bayan kana so ga wani application wanda yake ɗaukar hotunan ka kuma yake ɗaukar kyamara ɗin wayar ka, abin da aka shi ma zaka kyamara a nan, sai ka taɓa. Kana taɓa a nan, shi ma zaka jerin dukkan waɗansu application da yake ɗaukar bayanan ka wanda ya danganci hoton ka. Bayan nan sai ka koma baya. Bayan nan za ga microphone. Bayan nan shi ma nan sai ka taɓa. Kana taɓa shi ma duk abin da yake ɗaukar wani bayanan ka na ɓangaren microphone a nan za gansa. Bayan nan kana so wannan application ya ware ma dukkan waɗansu application da suke ɗaukar bayanan ka, a nan za ga manage permission ɗin nan, sai ka taɓa. Kana taɓa, za ga dukkan wani application da ke amfani daga farkon kunna wayar ka zuwa yanzu a nan kenan. Bayan nan ƙasa za ga notification, sannan za ga app permission, za ga advanced. Yanzu misali kana so ka gano waɗansu permission wanda ka ba dukkan wani application da yake wayar ka, za ga app permission ɗin nan, sai ka taba. Bayan ka taba, za ga ya jero ma dukkan wani application wanda yake ɗaukar bayananka, dukkan wani bayananka, abin da yake ɗaukar, misali ɓangaren message ɗinka ko kuma storage ɗin kan wayar ka ko location ɗinka ko kuma contact ko kuma camera ko kuma location ko microphone, a nan gaba ɗaya za ga gansu a nan. Sannan kuma za ga ya faɗa ma adadin application ɗin da yake ɗaukar wannan bayanan naka. Bayan nan kuma za ga ya faɗa ma adadin application ɗin da ka kunna wanda yake ɗaukar bayananka. Misali abin da ya danganci ɓangaren kyamara, za ga kyamara a nan, za ga na ba application 12 wanda yake ɗaukar bayanai na ɓangaren kyamara. Sannan kuma application ɗin baki ɗaya wanda yake a wayata guda 33 ne wanda za su iya ɗaukar bayanai na ɓangaren kyamara. To anan sai ka iya taɓawa. Bayan ka taɓa, za ga wannan application ɗin wanda ka bashi dama zai iya ɗaukar dukkan wani abu da ya danganci kyamara ka, hotunan ka kenan. Idan ka ga wannan application bai dace ba, ka iya cire shi ko kuma kashe wannan kyamara ɗin. To Duka wannan application ɗin zai ware ma dukkan waɗansu application da suke ɗaukar bayanan ka ɓangaren kyamara, contact ko message ko kuma ɓangaren kiran waya. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.